Wannan biki da muke zo dai biki ne na rantsar da sababbin kwamishinoni na jihar Kano. Kuma ina matuƙar farin ciki da Allah ya bani dama na halarci wannan taro. Kuma wannan muhimmi ne saboda wani mataki ne ko wani cigaba ne a cikin tsarin dimokuraɗiyya wadda ƙasar take ciki a yanzu. An yi zaɓe an gama, kuma an kafa gwamnati, ana da gwamna da mataimakin gwamna. To aiki ba zai cika ba sai ana da kwamishinoni, domin gwamna ba zai yi aiki a kowace ma'aikata shi kaɗai ba, dole ne sai da kwamishinoni. To kwamishinonin nan suna da muhimmanci ƙwarai da gaske, domin su ne za su rinka tafi da aikin gwamnati. Kuma ina yi musu fatan alheri, kuma ina jan kunnen su da cewar a sabuwar Najeriya da ake ciki yanzu ba fa irin ta da bace. Kuma yanzu mulkin dimokuraɗiyya ake yi, ba mulkin soja ba. Saboda haka kada su yi zaton za su yi wasu abubuwa irin waɗanda aka rinka yi a lokacin soja, su yi zaton za su sha. A yanzu duk da suke yi mutane suna gani kuma suna ji. Kuma in abu ya zama ba a kan hanya mutum kuma zai ga abin baya so. Saboda haka shawara ta su, su mai da hankali wajen aiki, su yi iyakacin abin da za su iya tsakani da Allah, Allah zai taimake.